Sunana Alhaji Mutari Shehu. Sunana kenan. Sunana Alhaji Mutari Shehu. Nan kuma inda muke zaune rumfar ƙasa. 'Yan canji, dan nan ne aka fara canji a cikin ƙasar nan kwata-kwata ma kafin ko ina. Tunda sama da shekara 200 da wani abu ake harkar canji a nan wajen. Tunda a lokacin Turawa ma ba su iso nan ba. Sai da Larabawa su suke zuwa muna cinikin. Kuma wannan canji da ake na da ba canji ne irin wanda kike nufi ba. Canji ne na bani gishirin ba kamar da shi ake da. Zamanin kakannin kakanninmu, kamar shekara 200 da wani abu da ta wuce. Ba canji ne da zaka ba da kuɗi a baka kuɗi ba. Canji ne mutum zai zo da kayansa a yi ciniki a siya, shi kuma isai naka, sai ku raba gida biyu. Sai ka bashi naka ya karɓi nasa. Shi ne ake cewa da shi kamar ba ni gishiri in baka, trade by barter ake cewa yanzu da Hausa. To shi ne wannan abin da ake a yanzu. To wannan sana'a ta taho, ta taho, ta taho, ta zo har zuwa kanmu. Tunda ka kan kakanninmu da suka haifi iyayenmu, a cikin gidanmu da ita ake yi. Iyayenmu ma suka zo suka yi suka ƙare, mu kuma yanzu gashi mun zo mun zauna muna yi. Yauwa.
Ranka ya daɗe, wani irin ci gaba wannan sana'a take?
To akwai ci gaba mana iri daban-daban, tunda a lokacin da mutane ba kuɗi ne fa da su a hannu ba irin wannan. A lokacin da yanzu kamar shekara kamar 60 da ta wuce nan zuwa da haka, ai ba za a samu mutum ɗaya wanda za a ce ga miliyan 1 ya ɗauko ina yawo da ita a hannu ana gani ba. To yanzu ko yaro ɗan ƙanƙane ma ina da miliyoyin kuɗi a hannunsa. Ni na san lokacin da miliyan sai dai a ji sunanta da kunne, amma da idanu ma mutum bai taɓa ganin ta ba. A ina zai je ya ganta? Shi ne abin da yake akwai. Saboda haka akwai ci gaba. Yanzu an samu harka ta arziki sosai. Yauwa. Kuma dangane da wannan hali da ake ciki a yanzu, wannan harka irin ta zamani daban, irin waccan ta da can da ta riga ta wuce daban. Yauwa. Shi da can cinikin da, kowane ciniki ina da lokacinsa. Kai me kake jira ne? Ina da lokacinsa kowane ciniki da ka gani. Amma yanzu ciniki ya zama ba dare ba rana, ba wani lokaci, ko da wani lokaci lokacin ciniki ne. Wancan lokaci da muka tarar muna yara, kowane abu kika gani ana sayarwa, to akwai lokacin sai da shi, akwai lokacin da ake kaka tasa. To yanzu ba wani zancen rani, babu wani damuna, babu kaka, babu wani waye. Kowane lokaci yanzu ya zama iri ɗaya ne a yanzu kawai.
Ranka ya daɗe, wani irin harkokin sana'a kuke?
A ga ta nan ga gabana kina kallo. Wannan cinikin da kika gani, wannan kin gan shi da idanunki, to kakanni na ma ita suka yi, ba ma ni ba. Kuma har yanzu ga ita, ita nake yi. Kaya ne, kayan koli irin na traditional thing na da. Yawwa, shine. Ai da yawa kayan ba zai yiwu a ce sai an faɗi kowane dalla dalla ba. Yanzu misali kaga can da jigida kake gani, waɗancan kuma duwatsu ne, waɗannan ma duwatsu ne. To kuma ga kuma tsakiya. To kin ga wannan, kin ga sunanta tsakiya ita wannan. Kin ganta na sunanta tsakiya.
To ranka ya daɗe, a ina ake samun ire-iren kayan nan?
Dai ba mu san sanda aka yi ta ba, mu ma inda kika ganta naka muka ganta. Tunda abin da ya haura shekara 100 a duniya, ya za mu ce waye i kawo shi nan, waye i shi? Wannan abin da ba zai yiwu ba ne. Wannan ɗin? To Allah ya sa dai ina jin kai ba ɗan Hausa ba ne ko? Ai tambaya ne ai. To ai idan ɗan Hausa ne kai, ai a gidanku ko kakanka ka taɓa ganin ta da irin wannan auyanta. In dai ɗan Hausa ne kai, sai dai idan zuwa kai kuma kawai shine magana ai, kawai ba wani magana.
Da yake shiri ake na talabijin, wani zai so ya ga wannan.
Eh.
Menene shi?
Shine.
Me bambanci shi da murjani irin na da?
To murjani daban, wannan daban. Kowanne daban. Wannan jigida ce, wannan kuma to ka ganta wannan mata ne suke amfani da ita har yau ta yau ɗin nan suna siya. Suna biki da ita a wuyansu. Ko yanzu idan zaka zuba idanu a bukukuwan gargajiya da ake a cikin ƙasar Najeriya nan tamu, za ka yi ta ganin mutane da shi a wuyansu.
Wannan.
Waɗansu sun ɗaura a nan, waɗansu a wuya, suna harka al'adun gargajiya da shi, tunda ba wani abun ado ba ne ba. To shi kenan.
Ranka ya daɗe, wani irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan sana'a ta?
Wannan kuma sunansa tsikokin ganshi nan, shi kuma mu ne muke yin wannan da hannunmu.
Mutanen ƙauye ne.
Yauwa, mu ne ake yi, kashi ne na saniya.
Aka gyara shi, aka huhuda shi.
Kashi ne, a shi ma traditional thing ne.
Guda ɗaya haka suna sakawa a jikin kwaɗan sarƙa, irin abubuwansu na gargajiya wannan.
Ranka ya daɗe, wani irin ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan sana'a?
Wallahi mu dai babu wani ƙalubale, abin da muke ciki dai har yanzu shi muke ciki. Saboda sana'o'in mu ba sana'o'i ne na wani kamfani ba. Balantana a zo a ce kamfani yayi kaza ko yayi kaza yayi kaza. Mu dai muna siye A zo a kawo mana, mutanen ƙauye su kawo mana mu siya, mu ma mu siyar kawai. Sai dai kawai maganar rashin wannan rashin ciniki irin na da, idan Allah ya kawo shi ba yadda za mu yi yawa.
Sa ta a jikin Kwaɗo na wannan na jikin sarƙa, su ma irin shirye-shiryensu na gargajiya.
Ranka ya daɗe, ta ya ka fara wannan sana'a?
Ai wallahi zuwa ne tarar kakanni na suna yi kawai, in gaya miki gaskiya, dan an fi shekara 100 ana wannan sana'a a gidanmu. To ni kuma na zo da iyayena da kakannina suna yi. A wannan ba sana'a ce wacce za a ce a kai wa gwamnati wani abu ba. Wannan sana'a kowace gwamnati ma ta zo haka nan za ta tafi ta mu muna yin kayan mu kawai, saboda ba sana'a ce ta hukuma ba. Wannan abin da ya shafi gwamnati wanda zaka je kana neman taimakon a yi maka kaza ko a yi maka kaza ko a yi maka kaza. Mu kuma wannan sana'ar ba za ta yi ka je ka ce kana neman wani taimako akan a yi maka ita ba.
Irin gudunmuwa kake ba wa matasa?
Babu waɗansu matasan da nake baiwa gudunmawa, sai dai waɗanda muke aiki da su, idan sun zo su zo su yi aiki mu biya su, su tafiya su inda za su je. Shi kenan iyakacin magana. A kasuwar Kurmi ta daɗe ƙwarai. Kasuwar Kurmi duk inda kake tunanin ta ta wuce nan, saboda ɗan tarihinta na nan kusa kusa, ɗan tarihinta na nan kusa kusa wanda za a ce shine wanda hankali zai iya kamawa shine zamanin Muhammadu Rumfa. Shi kuma sarkin Kano Muhammadu Rumfa yau wajen shekara 600 ne da wani abu da ya wuce. To shine, to shi kuma kansa Muhammadu Rumfa da izo ayyatar da shekaru masu yawan gaske a baya ana cin wannan kasuwar, ba yau aka fara cinta ba, ya tadda shekaru da yawa. Tun da wannan kasuwar, hatta wanda kuke ji ana cewa da shi Bagauda, kuna jin ana cewa Bagauda, Bagauda ko wanda ya bullo nan arewa, to shi ma abin da ya kawo shi cin wannan kasuwar ne ya kawo shi. Dalili, kaga za su sai fata jemammiya ja wacce suke aiki da ita, da ainihin kakin zuma wanda suke aikin kira da shi, kana ji ko, da kuma saƙi farin Kano da muke cewa farin Kano. Za ka je ka tar da shi kowane gari akwai karofi, akwai masaka, wanda a sannan ita ce shine iya suturar da ake amfani da shi, kana ji ko. Sannan kuma za su sai ƙaro, wannan ƙaro wanda kake jin ana ƙaro ƙaro ɗin nan, za su ɗauka za su tafi da shi ƙasarsu suna amfani da shi. To irin abin da yake kawo su kenan. Kuma suna siyan tataccen zuma wanda aka dafa aka tace, suna ɗura shi a tandu suna tafiya da shi ƙasashensu. To kaga a taƙaice sai ka kirawo shekara sama da 1000 a taƙaice, shine dalili. Saboda haka shi yasa ka dan kace ma shekarar ta kaza, wannan abin ya zamanto sai dai ka shata ka faɗa kawai. To yaya zan yi in batta? Allah ya rufa min asiri na a cikinta, ba abin da ban yi ba a cikinta. Duk irin abin da ake cewa na rayuwa za a yi nayi. Saboda haka kuma ni bana kyashin wata sana'a, wannan dai da nake ita na sa a gaba, ita nake yi fakat, iyakacin magana kenan. Ba haka bane wannan. Ai shi zancen zama babu sana'a, wannan mutum shi ke jawo kansa shi daban. Kowaye a gidansu ya taso ya tara ana wani abu, to in ya fuskanci wani abin ya maka kaɗan ya watsar, shi kenan ya zama ya yi tantar batete. Can bai kama can ba, nan kuma bai kama nan ba. Amma kowane mutum in ya riƙe abin da ake a gidansu ba zai zauna haka ba, dole zai san abin da zai yi.